Almaqamatu albarqa'idiyya ita ce ko? Albarqa'idiyya, makama da ake kiranta albarqa'idiyya. Shi Barqa'idu wato wani gari ne daga cikin gidajen Rabi'a, yana kusan Mausil, can kusa da Nasibina. Da yake cewa azma'atu shukhusa, na yi haramar fita min Barqa'ida, daga garin Barqa'ida. Wa qad shimtu Barqa'idin, kuma lokacin na ga watan Idi. Shimtu gani kenan ko? Na ga watan Idi kuma gashi ina son bar gari. Fakarihtu rihilata, sai na ƙi balaguro an tilkal Madinati, gabarin wannan gari, tunda lokacin Idi yayi. Au ashhada ila an ashhada kenan, au ashhadu biha yawmaz zinati, har sai na halarci ranar kwalliya, ita ce ranar me? Ranar sallah. Falamma adalla bi fardihi wa nafalihi, lokacin da Idi ya zo da farillarsa da nafilarsa. Me farillarsa? Fitar da zakkar kono. Me nafilarsa? Sallar Idi. To ya zo da farillarsa da nafilarsa in ƙaramar sallah ce, in babbar sallah ce ma zo da farillarsa da nafilarsa, yanka rago da sallar Idi. Wannan kuma fitar da zakkar kono da sallar Idi. Kaga kowanne da abu biyu yake zuwa. Wa ajlaba, kuma ya jawo, ya tattaro, bi khailihi, da mahaya doki, wa rajilihi, da masu tafiya kafa. In za a tafi Idi, wani a mota yake tafiya, wani a keke, wani a babur, wani a ƙasa. Ya ce to ya tattaro masu hawa doki da masu tafiya ƙasa. Yanzu sai mu ce masu hawa mota da keke da babura da kuma masu tafiya a kan sayida. Ittaba'atu sunna fi lubsil jadidi, sai na bi sunna wajen sa sabon kaya. Ranar sallah sa sabon kaya me? Sunna. Yace to ittaba'atu sunnata, wace sunna ce? Yace fi lubsil jadidi, cikin sanya sabon tufafi. Wa barastu, kuma na fito na bayyana, mubaraza kenan ko? Na fito ma'aman baraza litta'ayidi, muka zo domin mu halarci sallar Idi. Wahinal ta'ama jam'ul musalla, lokacin da taron masallata ya taru, wanta zama aka yi sau-sau aka tsaru. Wa akhadha zihamu, sannan turmutsitsi da matsi ya haɗu, bil kazami, da har haɗewa, yasa ake cewa wal kazimin al ghaiza. Dala a shaykhun, sai wani tsoho ya bayyana, fi shamlataini, a cikin tsimmokarai guda biyu, rigarsa tsimma ce, gwadansa ma tsimma ne. Mahajubul muqlataini, kuma ya lulluɓe idansa a matsayin makaho, ya rufe idansa. Qad ita dada shibahal mikhilati, gashi ya dogara da wani abu da ya kama da sanho, wato ya dan rataye wani abu kamar sanho. Wastaqada li ajuzin kassi ilati, sannan kuma an jawo shi, wata tsohuwa ta jawo shi kamar fatalwa, tsohuwar ita ce jagoransa. Wato shi ya nuna shi makaho ne, kuma ga 'yan jagoransa wata tsohuwa tana jansa, haka zaka suranta abin, kuma ya rufe idansa. Fawa kafa, sai ya tsaya, wuƙifata mutahafitin, irin tsayuwan nan na mai kamar zai faɗi. Ka san mutum yana tafiya yana rangaji kamar zai faɗi. Wahayya, kuma ya gaisuwa, tahiyyata khafitin, gaisuwan nan ta mai ɓoye murya, ya ƙasa ƙasa kenan da muryarsa. Walan ma faraga min du'a'ihi, bayan ya ƙara addu'arsa, a jala khamsahu, sai zagaye 'yan yatsunsa biyar, fi wa'ihi, a cikin burgaminsa. Fa abraza minhu riqa'an, sai fito da wasu takaddu guda biyar. Qad kutubna, su waɗannan takaddu an rubuta su bi alwanil asbagi, da dangogin baba da ake rini da shi, fi awanil faragi, a lokacin fito. Fanawala hunna ajuzahu, sai miƙa wannan tsohuwar tasa mai masa jagora kenan, alhaizabun, mai makirci, makir an cewa makircicce tsohuwa. Wa amaraha, ya umarce ta, bi an ta tawassama zabun, ta duba masu fuska alheri, tunda takardar bara ce. Kawo ko takardar bara ai za a bawa kaga ko irin masu zuwa su ce su kurame ne, ko su za su rarraba takardun neman taimako, ai suna duba wa yafi kwalliya, wa yafi alama dan murmushi murmushi, sai su miƙa masa ya karanta. Faman anasat, wanda ta fahimci nadaya daihi, cewa akwai danshi a hannunsa, alqat waraqatan min hunna ladaihi, sai ta jefa mata takarda ɗaya. Fa'ata haliyal qadarul ma'tubu, ya ce sai kaddara abin zargi ta kaddara mun, Ruku'atan, aka jefo min takarda, fiha makatubun, ga abin da aka rubuta a jikin takaddar: laqad asbahatu mawquzan bi awja'in wa awjali wa mnuwan bi mukhtalin wa muhtalin wa mughtali wa khawanin min al-ikwani qalin li liiqlali wa imalin min al-ummali fi tadli'i a'mali, fakam usla bi azhalin wa imhalin wa tarhali, wa kam aqturu fi balin wa la aqturu fi bali, falaita ad-dahra lamma jara atfali atfali, falaula anna ashba li aghlali wa a'lali lama jahastu amali ila alin wala wali, wala jarraztu azyali ala mashabi izlali, famihrabi ahrabi wa ashmali asmali, fahal hurrun yara takhfifa asqali bimisqali wa yutfi harra bilbali bisirbalin wa sirwali. Ga abin da aka rubuta na a jikin takardar. Laqad asbahatu, ya ce na wayi gari, mauquzan, abin jifa, bi auja'in, da ciwuka, wa aujalin, da tsarmakatai, wa munuwan, kuma an jarabce ni, bi muhtalin, da mai jiji da kai, wa muhtalin, da mai wayo, wa muhtali, da mai kisan gila, wa khawanin, da masu ha'inci, minal ikhwani, na yan uwa, qalin, mai kiyayya, li a gare li ikilali, saboda ba ni da kuɗi, wa imalin, da kuma aiwatarwa, minal ummali, daga shugabanni, fi tad'i a amali, cikin tozarta aiki na. Fa kam usla, ice da yawa na kan ƙwanƙona, bi azhalin, da takaici, wa imhalin, da fari, watar hali, da yawan balaguro. Wa kam aqturu, da yawa nakan yi takama, fi balin, a cikin tsohuwar riga, wala aqturu fi bali, amma bana jin komai a zuciyata. Falaitar dahara, ina ma zamani, lamma jara atfa, ya kashe, li a gare ni, adfali, ‘ya'yana. Falaula anna ashbali a galali, ya ce in banda ‘ya'yana su ne kukumina, wa alali, su ne damuwata, lama jahastu amali, da ban tattaro bukatuna ba, ila alin, zuwa ga ɗan uwa, wala walin, ko kuma shugaba, wala jarratu azyali, kuma da ban ja gezar rigata ba, ala mashabi izlali, a bisa matafiyar kaskanci na. Fa mihrabiya, masallaci na, a harabi, shi fi cancanta in zama na a ciki. Wa asmali, tsummokaraina, asmali, daraja ce a gare ni. Fa hal hurrun, shin za a samu ɗa, yara, da yake ganin takfifa, sauƙaƙa, athqali, nauyina, bi misƙalin, da kuɗi, wa yutfi, ya bitar da harra, zafin, bilbali, bala'ina, bisirbalin, ya bani riga, wasirwalin, ya bani wando. Ga abin da aka rubuta nan a jikin wasu. Al-Haris bin Hammami noma ɗan mai himma ya ce, falan masta'arattu hullatal abyati, lokacin da na kalli kawar waɗannan baituka, tukutu, sai na yi sha'awa ko na buƙatu, ila ma'arifati mulhihiya, wane ne ya saƙa ta, mulhimiha, wa ya saƙa ta, wa raƙimi alamiha, wa kuma ya zana wannan zanen. Fana janil fikiru, sai tunani na ya gana da ni, bi annal wusulata ilaihi ajuzu, in kana son ka gane to tsohuwar can za ka riƙe, ita za ta yi maka bayani. Wa abtani, kuma ya mun fatawa, bi anna hulwanal mu'arrifi, cewa daɗaɗawa mai sanar da kai, ya juzu, ya halatta. Wanda zai sanar da kai ilimi, ayin ka bashi abu ba laifi. Farasattuha, sai na dakace ta, waye sastaqar sufufa, tana bin sahu saffan saffan, sahu bayan sahu, wata saukiful akaffa, tana neman tafin hannu, kaffan kaffan, hannu hannu, tana bin hannun mutane. Wa ma in yanjahu laha ana'un, yadda wanda hala bata biya buƙatar ta ba, wala yarshahu ala yadiha ina'un, ko babu wata ƙwarya da ta yi ta yayyafa ruwa a hannunta, ma'ana bata samu komai ba. Falamma akadasta idafuha, lokacin da neman tausasawar ta ya tsananta, wa kaddaha madafuha, kuma zagayenta ya wahalar da ita, azat, sai ta nemi tsari, bil istijad, da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata samu komai ba kenan. Wa malat, ta karkato, ila irja'ir riqa'i, zuwa karɓar takaddun nan. Takaddun da ta ba mu sai ta dawo tana karɓewa. Kowa ya karanta amma bai ba da kokobo ba.
Wa an saha shaytanu zikira ruqu'ati, sai shaiɗan ya mantar da ita ta tuna tawa takaddar. Duk ta karɓi ragowar takaddun amma bata karɓi tawa ba. Falam ta uj ila buqu'ati, bata karkato ba zuwa inda nake zaune. Wa abat, ta koma ila shekhi, zuwa ga wannan tsoho makaho, bakiyatan tana kuka, lil hirmani, ga rashi, shakiyatan tana kai karan tahamular zamani, zaluncin zamani. Faƙala, sai ce inna lillahi wa ufawwidu amri ila Allah wala haula wala quwwata illa billahi. Summa anshada, sai ya waƙa ya ce: lam yabqa safin wala musafin wala ma'inun wala mu'inu, wa fit tasawi badat tasawi wala aminu wala saminu. Lam yabqa safin, ya ce ba wani abu tatacce a duniyan nan yanzu, wala musafin, ba kuma mai tacewar, wala ma'inin, babu ruwa marmaro, wala mu'inin, ba mai taimako, wa fit tasawi badat tasawi, amuni an yi daidai, inda za a yi mummuna abu kowa ya iya, wala aminin, ba amintacce a duniyan nan, wala saminin, ba abu mai tsada. Suma qala laha: mannin nafsa wa idiha, ki sa wa zuciyarki guri kuma ki mata alkawari. Waje ma in riqa'a, ki tattaro mana takaddun, wa udiha, ki ƙirga ta. Fa qala laqad adattuha, tace na tara takaddun na ƙirga su. Lammasta attuha, lokacin da na nemi a dawo min da ita, fa wajadtu yadda diya'i qad galat ihdar riqa'i, sai na samu hannun bata ya kai farmaki akan ɗaya takaddar, ban ga ɗaya ba. Faƙala ya ce ta'asallaki ya laka'i, tur da ke ya tsohuwar banza, a nuhramu wai hakil kanasa wal hibalata, a hana mu farauta kuma a hana mu tarkon mu, ai wannan shine tarkon farautar rake daɗe. Wal qabasa wa zubalata, a hana mu ɗosano wuta kuma a hana mu lagwani, ai ba zai yi ba. Innaha la bigisun ala ibalatin, sai ce wannan ɗaurin ciyawa ne akan gunguman itace. Fansa'at, sai ta zabura da gudu, ta ƙatassu madarajaha, tana bibiyar hanyarta, watan shudu mudarajaha, tana cigiyar takaddarta. Falamma da danatni, da ta zo kusa da ni, karantu bin ruqati dirhaman, sai na ɗauko dirhami na haɗa shi da takaddar, wa qita'atan, da kuma wani yanki. Wa qultu laha: in ragibti fil mashhufil mu'lami, in kina son gogagge abin yi wa alama, kuɗi kenan, an goge shi an masa alama. Wa ashartu ila dirham, na nuna mata kuɗin na girgiza shi. Fa buhi bi sirril mubhami, ga ya mun sirrin nan boyayye, waye wannan tsohon? Wa in abaiti an tashrahi, in ko kin ce ba za ki sharhi ba, fa khuzil qita'ata wasrihi, karɓi takardar ki ki tafi. In ko kina son kuɗi, ga ya mun wannan waye. Famalat ila istikhlasil badar timmi, sai ta karkata zuwa ga ciro wata cikakke, shine kuɗi, wal ablajil himmi, da kuma mai haske tsoho. Wa qalat: da ajidalaka, tace ka daina jayayya da Allah, wasal amma badalaka, me kake so tambayi. Fasta dala'atuha, sai na nemi ta hudo da ni, ta tsinkayo da ni, dil ashekhi, wannan tsohon daga ina yake, wa baldatihi, ina ne ƙauyensu, wa shi'iri, wannan waƙa waye ta, wa nasiji burdatihi, waye saƙa bargonta. Faqalat: inna shekha min ahli Saruja, tace daga Saruja yake. Wa huwa allazi wa shi'ral mansuja, shine yawa wannan waƙa wannan saƙa din. Summa khatifatid dirhama, sai ta karɓe dirhamin, qatfatal bas, irin kaman nan na shaho, ta bincike, albashiki shine shaho. Wa maraqat, sai ta gangara, muruqa sami, irin gangara wannan ta wato kibiya, arrashiki, ta harbi. Fa khalaja qalbi, sai ya ɗarsu a zuciyata, anna Aba Zaidin huwal musharu ilai, cewa wannan take nufin nan fa Abu Zaidi ne. Wata ajjaja karɓi, bakin ciki na ya ruru, bi musabihi bi naziraihi, saboda idansa ya makanci. Wa asartu, kuma na fifita, an ufajihi, in kai masa farmaki, wa unajihi, in gana da shi, li'a ajuma, domin in jarraba uda firasati fihi, wato ɗanɗanan itacen tunanina a kansa, shin shine ko ba shi ba ne? Wa ma kuntu li asila ilai, ko ba zan iya saduwa gare shi ba, illa bi takhatti riqabil jam'i, sai na tattaka kafaɗan mutane, na tsallaka kafaɗan jam'i, almanhi anhu fi shar'i, kuma an hana ka tsallaka kafaɗa. Wa iftu, sai na kyamaci an ya ta'azzabi qaumun, kada mutane su cutu da ni, Aw yasriya ilayya laumun, ko kuma zargi ya naso zuwa gare ni. Fasa kittu bi makani, sai na zama na inda nake. Waje altu shakhsahu, amma fa na sanya jikinsa kai da iyani da baiban ido na, na kura masa ido. Ila anin qadatil khutbatu, har huɗu ba ta kare, wa haqqatil wasbatu, tashi ya zama kowa ya tashi an gama sallah. Fa khafaftu, sai na gaggawa ilai zuwa gare shi. Wata wasamtuhu, na lura da shi, alaltihami jafanai, tare da rufe idansa. Fa iza alma'iyati alma'iyatu bin Abbas, sai na ga ashe hankali na irin hankalin Abdullahi dan Abbas ne. Wa firasati, hange na firasatu Iyas, irin hangen Iyas ne, wani babban malami ne mai hangen tsiya, ana kiransa Ibnu Muawiya bin Qurra al-Muzani. Fa arrabtuhu hina izin shakhsi, sai nan sanar da shi ni waye. Wa asartuhu bi ihda qumsi, kuma na fifita shi ta hanyar bashi riga ta guda ɗaya, tunda dama ya ce yana sanye da tsummokarai. Wa ahabtu bihi ila qursi, kuma na kira shi ya zo mu ci gurasa tare a gidana. Fa hasha, sai ya farin ciki, li'arifati, da gane ni da yayi, wa irfani, da kuma alherin da na masa. Wala ba da a wata rugufani, kuma ya amsa kira zuwa ga cin gurasa ta. Wan dalaka, ya tafi, waya dizi mamuhu, hannuna shine raga masa, wazilli imamuhu, kuma inuwata ta ce tana jagabansa. Wal ajuzu, wannan tsohuwa, salisatul athafi, ita ce ɗaya daga cikin murhu. Murhu akan me ake ɗora shi? Akan dutse uku, ita zama ita ce ta uku. Warraqibu, sannan mai dakonmu, allazi la takhfa alaihi khafin, wanda ba abin da ke buya gare shi, yana tare da mu. Falan mastahalasa, lokacin da ya zauna a wukunati, a ɗakina, wa hadartuhu ujalata mukunati, na zo masa da ɗan abin da ya sawwaka na gaggawa, irin a maza a kawo ruwa ko lemo ko kunu. A ƙala sai ya ce, ya Harisu, a ma'ana salisu, akwai mutum na uku tare da mu? Faƙultu laisa illa ajuzu, ba kowa sai tsohuwan nan. Ƙala ma duna sirrun mahjuzu, ita wannan ai ba wani sirri da ake ɓoye mata. Suma fataha karima ta yi, sai ya gwala ido, ya buɗe idan, ashe ba makaho ba ne. Wa ra'a ra'a, ya walƙata, bitau a maihi, da tagonsa guda biyu, sai ga ido guda biyu sun fito. Fa'iza siraja wajaihi ya ƙidani, sai ga fitilun fuskarsa suna ruruwa, ashe idansa lafiya launi. Ka annahumal farqadani, kai ka ce taurari ne guda biyu a sama. Fabta hajtu, sai ne farin ciki, bi salamati basarihi, da kuɓutar idansa. Wa ajibtu, kuma ne mamaki, min gara ibisiyarihi, daga abin mamakin da ke cikin al'adarsa, yau ya zo maka da kaza, gobe ya zo maka da kaza. Walam yulqini qararun, ya ce tabbatuwa bata same ni ba, wala dawa an ibarun, juriya ko bata min biyayya ba, hatta sa'altu, har sai da na tambaye shi, ma da aka ila ta'ami, wai me yasa kake makanta ƙarya, gafarta malam, ma a sairika, tare da al'adarka ko tafiye-tafiyenka, fil ma'ami, a cikin dazuzzuka, wa jaubika, da yankewarka, almawami, cikin sahara, wa igalika, da kutsawaka, fil marami, cikin neman bukatu. Fata zarhara bil lukunati, sai nuna kamar ma shi bakinsa ma yana yin gura-gura. Wata shagala bil luhunati, ya shagala da yin loma. Hatta iza qada wa darahu, sai da ya ƙara biyan bukatarsa ya ƙoshi tas. A ta'ara ilayya nazarahu, sai ya walƙaya min ido. Wa anshada: lamma ta'ama daharu wa hawa Abul wara an rushdi fi an'ihi wa maqasidi, ta'amaitu hatta qila inni akhu aman, wala garwa an yahzal fata hazwa walidi. Lamma ta'ama daharu, lokacin da zamani ma ya rufe idansa, wa hawa Abul wara, kuma shine baban kowa, an rushi daga barin daidai, fi anha'ihi, a shashanninsa, wa maqasidihi, da manufofinsa. Ta'amaitu, ni ma kawai sai na makanta ƙarya, hatta kila aka ce inni akhu aman, aka ce ai ni ma makaho ne. Yace wala garwa, ba mamaki, an yi hazuwal fata, da ya bi, hazuwa walidihi, irin abin da babansa yi. Sun maƙala li in hab, ya ce kai manta da wannan magana ba, zabura mata ka zabura, ilal mukhda'i, ka tafi tafarfara. Tafarfara irin ɗakin da ake makhda, inda ake ɓoye kaya, shi ake kira tafarfara da Hausa. Fa'atini bi gasulin, ka je ka kawo min sabulun wanka, ya ruku ɗarfa, wanda yake ƙayatar da ido, wayun ƙin kaffa, yake tsaftace hannu, wayun imul basharata, yake daɗaɗa fata, Yu'addiru nakahata, kuma yake sanya ƙamshi daga warin baki. Wa yashuddu litha, kuma yana ƙarfafa wato dasashi. Wa yuqawwil ma'idata, kuma yana ƙarfafa hanji. Wal yakun nazifar zarfi, kuma ya zamo mai tsarkin abin zubowa. A rijar arfi, mai tashin ƙanshi. Fatiyar daƙi, sabon niƙa. Na'imar saƙi, mai laushin abin nan wato dandaƙewa. Ya sabahu lamisu, mai shafa shi zai ɗauka zaruran cewa garin kwalli ne. Wa ya khaluhun nashiku, mai shaƙa zai ɗauka kafuran kafuri ne. Wa ƙarun bihi khilalatan, ka haɗo shi da kuma aswaki. Shi kuma aswakin ga sifar sanan, abin nan naqiyatal asali, ya zamo mai tsarkin asali. Mahabubatal wasali, abin son saduwa da shi. Aniqatar shakali, mai kyan kama. Mid'atan ilal akali, mai kira zuwa ga ci. Lahana hafatu sabbi, kuma tana da rama irin ta masoyi. Wasa qalatul azbi, kuma tana da kaifi irin na takobi. Wa alatul harbi, kuma ta yi kama da abin yaƙi. Wala dunatul gusni, ko mai laushin reshe a raɗabi ɗanye. Ƙala ce fana haftu, sai na zabura fi ma amara, cikin umarnin da ya bayar. Li'adara anhul gamara, domin tun kuɗe masa roman da ya sha a hannunsa. Walam ahim, ni ban zaci ba, ila annahu qasada an ya khada'a, cewa yayi nufin ne ya yaudare ni, bi idkhalil mukhda'a, in na shiga tafarfara. Wala tazannaitu, ban ɗauki tsammani, annahu sakhira min ar-rasul, cewa yayi izgili da ɗan sako ba. Fi istida'il khilalati wal ghasuli, inda ya ce a kawo masa aswaki da sabulu. Falama utu bil multamasi, da na dawo da abin nema, fi aqrabi, mafi kusa, fi aqraba min raja'in nafasi, fiye da dawo da numfashi, wato na je da gaggawa na dawo da sauri. Wajattu jawa qad khala, na samu ba kowa a gurin. Wa sheka wa shekata qad ajfala, da tsoho da tsohuwa sun gudu. Fastashattu min makarihi gadaban, sai na cika da fushi saboda wannan makircin nasa. Wa augaltu, na zurfafa, fi isrihi, cikin bin gurbinsa, ɗalaban, ina neman sa. Fa kana kaman qumisa fil ma'i aw urija bihi ila ananis sama'i. Yace ƙarshe dai sai na ban same shi ba, kamar an dilmiya shi a ruwa ko kuma an ɗauke shi an yi sama da shi, sun gudu. Sai a labari na gaba kuma.